To fa, yanzu-yanzu Iran ta yi barazana mai zafi, inda ta ce harin da zai biyo baya zai fi na baya muni. Wannan ya biyo wani jawabin babban jami'in sojojin Iran, Janar Mohammad Pakpour, inda ya yi gargaɗi cewa idan Isra'ila ta ƙara kuskuren ta sake kai hari kan Iran, to Iran za ta mayar da martani da ƙarfi fiye da duk wani abun da aka taɓa gani. A cewarsa, ba za su sassauta masu ba, duk wani makamin da suke da shi za su gwada shi a kan ƙasar Isra'ila. Haka zalika, wakili daga ma'aikatar tsaron Iran, Sadot Tel Nick, ya tabbatar da cewa duk wanda ya sake tunanin kai hari kan Iran, to zai fuskanci mummunan sakamako fiye da yaƙin kwanaki 12 da suka gabata. Ya ce wannan yaƙin ya zama darasi mai tsanani ga abokan gaba Isra'ila, kuma yanzu Iran ta ƙara ƙarfin tsaron basira da dabarun sojoji don kare kanta daga kowane yunƙuri, inda ya tabbatar da cewa idan Isra'ila ta ƙara kuskuren kai ma Iran yaƙi, to tabbas yanda Isra'ila ta yi a Gaza, to hakan sai ya fi muni akan yadda Iran za ta yi akan Isra'ila. A gefe guda kuma, tashin hankali tsakanin Amurka da China ya ƙaru, inda rahotanni daga New York Times ya bayyana cewa rikici tsakanin Amurka da China na ƙara yin ƙamari, inda aka samu yawaitar gamuwa da haɗarurruka tsakanin jiragen ruwa da na sama da kuma ƙasashe biyu a yankin Asiya. Sai dai duk da wannan zafin, shugabannin ƙasashen Donald Trump da Xi Jinping suna ƙoƙarin ƙulla sabuwar yarjejeniyar kasuwanci wacce za ta iya zama matakin rage yiwuwar ɓarkewar yaƙin. Yanzu duniya tana sa ido sosai, tana tambaya: shin wannan sabon rikicin zai ninka na baya, ko kuma siyasa za ta iya yin nasarar hana ɓarkewar yaƙi tsakanin manyan ƙasashe biyun? Ku daure ku danna mana alamar subscribe domin sanin dukkanin abubuwan da ke faruwa a faɗin duniya. Kunnen kanawa taku ce.